Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da zuwa sashen masu yasha Ɗahiru Usman Bauchi. Barkan zuwan ka kenan wannan sashen. Na son ka subscribe don samun ci gaban bidiyon.
Wasu suna cewa wai da tarikan Tijjaniya, wai yan tarikan Tijjaniya da yan Shi'a wai duk abu ɗaya ne. Ana neman karin bayani kan.
A'a, ai yan Tijjaniya sunansu yan Tijjaniya, shugabansu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yan Shi'a kuma sunansu yan Shi'a, shugabansu na kusa kusan nan Ayatullahi Khomeini. To me ya haɗa su? Dai musulmi ne, muwa musulmi ne, suna da mazhabansu. Mazhabansu ana kiranta mazhabar Shi'a, ba mazhabar Ahlus Sunna ba. Mu ko mazhaban mu ta Malikiya ne. Waɗansu yan Tijjaniyan Shafi'iyya suke, waɗansu yan Tijjaniyan Hanafiya suke, waɗansu yan Tijjaniyan Hanbaliya suke, da yake muna da yawa a duniya. Amma ɗariƙar mu sunanta ɗariƙar Shehu Tijjani. Su ainihin Shi'a ana tuhumar su da ƙin wasu sahabbai, yadda ake faɗa cikin sahabban ma har da Abubakar da Umaru, har da matan manzon Allah Aisha da Hafsa, ana tuhumar su da wannan. Shi yasa aka ce sun zama daban ta wannan fanni. Amma musulmi ne yan uwa, sai dai gulatu. Mu Ahlus Sunna dukkan su adilai ne, mutanen kirki ne. In sun aikata wasu abubuwan da ba su dace ba ma can tsakaninsu da junansu, inda zakaru suka yi ta kokuwa kan gidan sama suka faɗo, da kwai kuma ya gangaro daga can ya faɗo, wane ne zai tafi lafiya? Eh? Zakara ka kakkaɗe fuka fukin zai tafi ko? Kwai fa ba ya fashe ba? Saboda haka ba mu da baki cikin abubuwan da suka afku tsakanin sahabbai. Kuma ko menene Allah ya ce ya musu gafara, ya yarda su, kai meye naka? Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabi'u bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ce ya yarda da su, na farkon, na tsakiyan, na ƙarshe, kai har wanda suka bi hanyar su, Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi. To kai meye naka a ciki? Yanzu ko yaron ka ka tura ƙato kan wani mutum wanda kake bin sa bashi ya ƙi biyan ka, kai kai ya ƙi biyan ka, sai ka tura ƙaton yaron ka, ka je wajen wani yau, ko da girma ko da arziki ko ba girma ba arziki, karɓo min kuɗi na kaza. Sai ka tura shi je, ba girma ba arziki din, hanya arziki bai samu ba, sai ya zama ya faɗa kokuwa da shi. Dole yau sai na karɓi kuɗin mai gida, dole yau sai na karɓi kuɗin mai gida. Kuna kokuwa kenan, sai mai kuɗin ya fito ya same kuna kokuwa, kai ku dakata, ku me ake ne? Mai gida, da kace in karɓi kuɗinka ko da girma da arziki ko ba girma ba arziki, to da girma da arzikin ya ƙi bayarwa, saboda haka muka shiga aikin ba girma ba arzikin. Oho, wannan kuɗin da na gaya maka, eh, ai na riga na yafe masa. To kai me kokuwanka? Kokuwanka ba ta ƙare ba? To in dai kana kishin addini ne, sahabbai sun yi abin da ba shi da kyau, Allah ce ya yafe musu, ya yarda da su, me naka kuma? Su sahabbai iyayenmu ne a cikin addini. Ta hannunsu muka samu wannan Alkur'ani, ta hannunsu muka samu wannan sunna, ta hannunsu muka samu dukkan addini. Su sahabbai, Allah saka musu da alheri. Saboda haka su adilai ne a wurinmu, tunda iyayenmu ne. Yanzu kana da hankali, ka shiga gida ka tadda uwarka da ubanka suna faɗa, zani ya faɗi sai sakuto, mai gidan kuma kekketa masa riga, baki da imani, baki da imani, kashe ki zan yi, baki da imani, ka kashe ni, kai baka da imani, ka kashe ni din man, ai baka da imani. Ana haka sai ka shigo, sai maza maza ka cire uwarka hannun ubanka, ka kai ta ƙofar ɗaki, da Allah, Allah yake zauna nan, ka ku riƙa yin haka, wannan abun kunya ne gare mu, don Allah zauna nan, don Allah. Sai ka koma jin baban yana huci, banni da banni shedaniya tana girma tana bari dan, don Allah baba kai haƙuri, wannan abun kunya ne wajen, don Allah kai haƙuri. Shi ma ka bashi haƙuri, kai shi wajen ɗakin sa, suka zauna, kowanne ya huce. Sai ka fito ƙofar gida ce, kai, yau ba don na ba don da ni ba da an yi abun kunya gidanmu, na samu uwata da ubana suna kokuwa suna faɗa. Kana da hankali kuwa? Abun da ya faru tsakanin sahabbai, dole mu kame bakinmu, abun ya fi ƙarfinmu. Kuma Allah ma ya ce ya yafe musu, ya yarda da su, to me na mutane?